Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El Rufa'i ya ce ba zai yi gudun hijira ba duk da raɗe-raɗen da ake yi na cewa ana shirin kama shi tare da azabtar da shi. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun daura. Tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El Rufa'i ya ce ba zai yi gudun hijira ba duk da raɗe-raɗen da ake yi na cewa ana shirin kama shi tare da azabtar da shi. El Rufa'i ya faɗi hakan ne a martanin da ya mayar a shafinsa na X bayan wani mai amfani da shafin ya wallafa cewa ya samu bayanai masu ƙarfi da ke nuna cewa ana shirin kama shi. Na daɗe ina jin wannan raɗe-raɗe kan kama ni da tsare ni da kuma azabtar da ni a wani matakin azabtarwa da ke ofishin mai ba shugaban kasa shawara kan harkokin tsaro, wurin da ake zargin an azabtar da Emefiele domin ya bar aiki a matsayin gwamnan CBN. Tun watan Yulin 2024 lokacin da aka fara yada rahoton majalisar dokokin jihar, ya kuma ce an aika irin waɗannan sakonnin barazana ta hanyar abokan da 'yan uwan shi da dama saboda ana so ya ji tsoro ya yi gudun hijira da kanshi. Sai dai El Rufa'i ya ce ba zai yi hakan ba. Ya ce kafin ranar 20 ga watan Fabrairu zai dawo Najeriya. Ya kuma ce ya dakatar da karatun da yake yi da kuma shirin koyon wasu harsuna, zai dawo gida Najeriya domin a cewarsa ba zai ci gaba da yin shiru ba. El Rufa'i ya kuma ce kamawa da tarewa da kuma azabtar da abokan hamayya a siyasa ba sabon abu ne. Ni kaina an kama ni kuma an kulle ni sau uku a baya saboda bayyana ra'ayina kan gwamnatocin baya, a cewar sa. A 'yan kwanakin nan dai ana ta samun cece kuce tsakanin tsohon gwamnan El Rufa'i da 'ya'yan jam'iyyar APC mai mulki da kuma rashin jituwa da ake zargin akwai tsakaninsa da gwamnan jihar na yanzu Uba Sani. A wani labari kuma za ku ji Inspector General na 'yan sandan Najeriya Kayode Egbetokun ya ja kunnen jami'an 'yan sanda kan take haƙƙi da ma'aikata wasu laifuka. Inspector 'yan sandan a lokacin wani taro ta intanet ya ce an kawo mishi korafe-korafe kan take haƙƙi da dama ta kafofi da rundunar ke karɓa korafi, inda ya yi gargaɗin cewa ba za su lamunci take haƙƙin bil'adama ba kuma wadda aka kama zai fuskanci hukunci mai tsauri. Cikin wata sanarwa da kakakin rundunar Muyiwa Adejobi ya fitar, Inspector 'yan sandan ya kuma gargaɗi jami'ai na musamman kan wuce gona da iri da kuma irin shigar da bai dace ba, inda ya jaddada muhimmancin sanya kaya da suka dace a lokacin aiki tare da haramtawa duk wadda ke sanye da kayan gida ɗaukar makami. Inspector 'yan sandan ya buƙaci jami'an tsaron a kowane matsayi da su yi aiki tare domin kaucewa duk wani abu da zai ɓata musu suna. To masu sauraro, ka kuma ta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.